Na'am, wani abu da na manta, a irin yadda al'ummanmu ta tamfatsa ta tarwatse a duniya sakamakon zaluncin baturen Ingila. Hatta yawanci da yawa mutanen Sudan ɗin nan da kuke gani, akwai mutanen da da yawa mutanen Najeriya ne. Wannan zalunci na baturen Ingila shi ya kai su Sudan. Akwai Muhammad bin Attahir, yana daga cikin mutanen da suke yaƙin Barmi ɗin nan, shi ya fidda su. Muhammad ɗan Sidi Attahir ne, shi ya kafa garin Mai Yurno a Sudan. Akwai irin su garuruwa irin su Kasla da Mazun da sauransu. Yawanci mutanen Bormin nan ne suka je suka kafa wa'annan garuruwa ɗin, duk sakamakon tarwatsewa. Sun watsu da yawa, wasu suna wata uwa duniya tun daga wannan sun je sun yi haula a wasu gurare daban-daban, amma manta da juna. Sai wata rana wani dalili ya haɗa ku da wani kuna magana. In dalili na maganan Barmi ta zo, sai ya ce maka, ai wallahi mu ma kakanninmu asali daga Barmi suke. Na taɓa haɗuwa da wani mutum a Kamaru, ya fashe min da kuka. Muna magana, muna magana, da magana ta zo akan Barmi sai fashe da kuka, ya ce kakansu ne ya zo daga yaƙin Barmi ɗin nan suka tarwatse, tun daga nan ba su san inda sauran dangoginsu suke ba. Su kaɗai ne tun da kakan nasu ya zo ya kafa haula a Kamaru, kawai sai dai labari ai daga kaza suke. To iri-irin waɗannan suna da yawa, duk yana daga cikin zaluncin da baturen Ingila ya yi. Bayan yaƙin Barmi, ko labari aka ji ka sauke mutumin Barmi a gidanka, za a kama ka a halaka ka. Filin Barmin har yanzu yana nan, garin yana nan, kufayi ne, sun ma haramta a yi gini a wannan gurin. Mahaukaci ne ya taɓa zuwa ya yi bukka yana kwana, da suka zo suka naɗe shi suka tafi da shi, har yau ba wanda ya san inda wannan mahaukacin yake. Da suka tashi a garin Barmi suka gina makeken gidan karuwai, suka sa masa suna Barmi don su mantar da mutane tarihin Barmi gari ne mai kyau. Suka hana marubuta yin rubutu, duk wanda ya sake ya ɗau alƙalami, kai ko magana aka ji ka bayar akan ai mutanen Borno ga abin da ya faru da su, in aka zo aka naɗe ka aka tafi da kai, ko ɗuriyar ka ba a ji. Da wannan ya sa yanzu da za ka shiga kasuwannin duniya, zai wahala ka samu wani littafi da aka rubuta tarihin Bormi ko tarihin Sidi Attahiru, saboda mai makirci da abin da aka yi. Akwai tsohuwar da bayan an gama wannan yaƙi tana tafe da ‘ya'ya uku a hannunta, tana goye da ɗaya, tana riƙe da biyu a hannunta. Ta bayan mace ce, guda biyun mazaje ne, yara ne ƙanana. Baturen nan ya zo ya tare ta, ya cire bindiga, ya harbe yaran nan guda biyu a gaban tsohuwan nan. Ya ce ta buɗe goyon da ke bayanta. Ta buɗe, ya ce mace ce ko namiji ne? Ta ce mace ce. Ya ƙi sai da ya kwance ta, ya duba al'aurarta, wa iyadu billah, sannan ya bata ta tafi. Ya gane iya mace ce, da namijin ne shi ma kashe shi za a yi. Kaga fir'aunanci kenan irin na fir'auna. Haka suka dinga kashe 'ya'ya maza, in dai yaro ɗan Barmi ne, ko wucewa yaro ya zo yi, ƙaramin yaron aka ce wannan yaron fa Allah sarki irin yaran Barmi ne da aka kashe iyayensu, sai su kama shi su kashe. Haka suka dinga yi. Irinmu jikokin mutanen Barmi, Allah ne ba da kariya ya sa za mu rayu mu samu har mu samu tarihin abin da aka makakanninmu. Ko jejin Allah ne ya zama juji ne Barmi, ba wanda ya isa ya tunkari gurin.